Sannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir. Mun san wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin suratul Qamar. Allah subhanahu wata'ala shi yake iko da sauko da ruwan sama. Ruwan saman nan wani lokacin ya wuce iyaka, ya wuce ƙa'ida, ya saba da al'ada da aka sani. Saboda haka sai ya kasance ya rushe gidaje, ya halakar da mutane, an yi asara mai yawa, kuma an shiga cikin damuwa da Allah subhanahu wata'ala yake saukarwa don mutane su shiga taitayinsu. So wannan irin jarrabawar da Allah subhanahu wata'ala yake saukarwa a lokacin da mutum, kafin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan jarrabawar, mutum yana tare da wasu abubuwa na ni'ima, na kariya, na gata da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutum, amma ƙila hankalin shi bai taɓa kaiwa kai ba. Daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wata'ala, wal arda wada'aha lil anam. Allah subhanahu wata'ala ya ga mana cikin suratul Rahman, wannan ƙasar da muke gani, Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ta ne don mutane, don bayi. A cikin ƙasar akwai fakiha, akwai kayan marmari, wan naqlu, akwai tsirrai irin su dabino da ire-irensu. A kanta ne muke rayuwa, muke neman arziki, muke kaiwa da kawowa, mu nemi falala ta Allah subhanahu wata'ala. A kanta ne muke yin gine-gine, a kanta ne muke yin noma, a kanta ne duk wani abubuwa da muke. Wata ni'ima ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya yi mana, wanda inda za mu lissafa amfanin da yake cikinta, ƙila ba za mu iya iyakancewa ba. Amma lokacin da aka ce ta samu girgiza ko ta yi motsi na daidai da ɗan lokaci, sai mu ga ashe ba ƙaramin abu ne muka rasa mai girma ba. Wannan hakan shi zai haifar mana da shiga cikin wani bala'i ko kuma jarrabawa da ba taɓa ganin irinta ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallahu ja'ala lakum al-arda qarara. Allah shine ya sanya muku wannan ƙasar da muke kai, ya sanya muku kuganta matabbaci, ma'ana tana tsaye, tana tabbace, ba ta girgiza, ba ta raurawa. Daga cikin wannan yana nuna ƙudurar Allah subhanahu wata'ala akan kowane irin abu. Halittar ƙasa da ta sama da ta rana da dawowar dare da wayewar gari, wasu abubuwa ne wanda suke faruwa a cikin rayuwarmu, muna ganin su, amma ba wanda yake da ikon gudanar da su ko juya su sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana wasu alamomi ne wanda suke tunatar da mu Allah, ko da ba mu kula ba, ko da mun taso mun gan su haka mun ce rayuwa ce take haka, amma manya-manyan ayoyi ne daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka liman yake cewa ya al'ummar musulmi, mu lura daga abubuwan da suke faruwa daga a wasu gurare wanda za a zo ƙasa ta yi girgiza ko ta yi motsi na waɗan takaitaccen lokaci, amma sai ka ga abubuwan sakamakon da za a bari, abubuwan da sakamakon da zai bari a bayan ƙasa yana da yawa na damuwa da tashin hankali. Saboda haka idan irin wannan ya faru, akwai wasu abubuwa da Allah subhanahu wata'ala yake so mu lura da su, mu kuma samu izina, mu samu amfani. Saboda irin wannan abubuwan da suke faruwa wa'azi ne gare mu. Daga ciki akwai cewa za mu tuna Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa wannan abun da ya faru ga wasu, mu gashi muna gefe, amma mu bai faru da mu ba. Wannan wata baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma su kuma wanda ya faru da su ɗin jarabawa ce a kansu, wanda yake mu kuma sai mu ga me ya kamata, wani irin abu za mu iya yi na taimako da tausasawa da agazawa da jin kai da za mu iya yi a tare da su. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan kowane abu, da abun da muke tunani muke ganin cewa zai iya yiwuwa, da abun da ƙila ba ma ganin cewa abu ne mai yiwuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ƙudura akan irin wannan abubuwa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadari inna Allaha laqawiyyun aziz. Galibi mutane ba sa Girmama Allah ko kuma ba sa ba Allah girma da ƙaddarawa kamar inda ya kamata. Amma shi Allah subhanahu wata'ala ƙawiyun ne, mai tsananin ƙarfi ne. Dukkan abin da ɗan adam yake ganin cewa kamar ba zai iya faruwa ba, Allah subhanahu wata'ala zai iya yin shi da fiye da wannan. Saboda haka daga ciki akwai tsoratar da mu. Irin wannan abubuwan suka faru, Allah subhanahu wata'ala yana tunatar da mu ne don mu tsorata, mu tuna haɗuwanmu da Allah subhanahu wata'ala. Bayan girgizar ƙasa da ambaliya da suke faruwa a wasu gurare, daga ciki bayan girgizar ƙasa da suke faruwa a wasu gurare da ambaliya, daga cikin ƙudurorin da Allah subhanahu wata'ala ya sa akwai ɗan adam ya tuna akwai zunubi. Yawan aikata zunubi yana sa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabu bayi da irin wa'annan abubuwan. Kamar yadda muka faɗa a farko, idan mutum yana cikin mutanen kirki, ko yana cikin hali nagari, ko yana cikin ibada, ko yana cikin imani, yana cikin musulunci, duka wannan ana fatan ya zama masa kafarar zunubai ne a nan rayuwar duniya, kuma ya zama mashi zai samu sakamako ga Allah subhanahu wata'ala a ranar tashin kiyama. Amma wanda ya zama cewa yana cikin laifuffuka da zunubai, to wannan ana ganin cewa yana daga cikin alamun da suke nuna cewa tasiri irin na zunubi, na mantawa da Allah subhanahu wata'ala, da juyawa dokokin Allah subhanahu wata'ala baya, to yana daga cikin abubuwan da suke sa wani lokacin Allah subhanahu wata'ala ya jarrabu bayinsa da irin wa'annan abubuwan da suke faruwa. Shi yasa daga ciki idan irin wannan abun ya faru, ana so Allah subhanahu wata'ala yana tunatar da mu, yake cewa: "Wa zaru zahiral ithmi wa batina, innal ladhina yaksibuna al ithma sayujzauna bima kanu yaftarun." Ana son dan adam ya tuna cewa idan yana cikin yin wani abu ba daidai ba, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo jarabawa, to ya ƙoƙari iya iyawar shi ya bar dukkan abubuwan da suke ba daidai ba, wanda suke na sabo, wanda suke na kaucewa daga cikin addinin musulunci ko daga cikin shari'a wanda yake ta addinin musulunci. Akwai hadisi da aka rawaito, warawar Turmizi fi sunanihi min hadisi Aisha radiyallahu anha. Akwai hadisi da aka rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda manzan Allah subhanahu wata'ala, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annan al'umma Allah subhanahu wata'ala zai jarrabe ta da wasu abubuwa. Daga ciki akwai girgizar ƙasa, shine khasf. Daga ciki akwai qadhf, daga ciki akwai yawan mace-mace. Sai Nana Aisha take cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai halakar da wannan mutanen, Allah zai halakar da al'umma bayan akwai mutanen kirki nagartattu a ciki? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haka zai faru. A yaushe? Lokacin da zunubi yayi yawa, lokacin da saba wa Allah subhanahu wata'ala yayi yawa, lokacin da mutane suka manta da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce su dan su. Saboda haka wannan hadisin yana nuna cewa idan muka cakudu da wasu laifuffuka da wasu zunubai, to Allah subhanahu wata'ala zai iya jarraban mu da wasu abubuwa da ba mu saba da su ba ko ba mu taɓa gani ba. Kuma daga cikin abubuwan da za mu ɗauka na wa'azantuwa daga cikin irin wannan abubuwan da suke faruwa shine akwai, idan wannan muna ganin masifa ce babba mai girma, to akwai masifar da ta fita, ita kuma tana zuwa. Idan an mana girgizar ƙasa cewa ta halakar da wasu al'umma wanda ike adadi mai yawa, suna cikin iyalansu, suna cikin nutsuwa, suna cikin jin daɗi, suna cikin walwala kamar inda muke, amma lokaci ɗaya aka neme su aka rasa. To wannan babbar tunatarwa ce gare mu cewa akwai girgiza wacce za a yi wacce tafi kowace girma. Shine inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. A cikin Suratul Hajj, aya ta farko, Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Me yasa? Saboda akwai girgiza da za a yi, ita ce girgiza da za a yi ta tashin alƙiyama. Inna zalzalata sa'ati, lalle wannan girgiza da za a yi ta tashin alƙiyama girgiza ce wacce take mai girma, mai tsanani, wanda saboda tsananinta, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Saboda tsananinta da damuwar da ake ciki, zaka ga a al'ada da ɗabi'a da Allah ya halittu duka gabaki ɗaya, da mutane da wanda ba mutane ba, za mu ga cewa mahaifiya tsakaninta da 'yarta akwai alaƙa mai girma, wacce yake lokacin da dukkan wani abu da yake haihuwa ya haifi ɗa, za mu ga yana jin tausayi, yana haba-haba da shi, yana kusa-kusa da shi. Amma a wannan ranar da za a yi wannan girgizar, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arba'at. Dukkan wata wacce take da ɗa take jin shi a lokacin za ta gudu ta tsira, ta nemi tsira ta bar shi, saboda tsananin da za a shiga a wannan lokaci. Saboda haka wannan abun da yake faruwa a wannan duniyar tamu a ƙasashe daban-daban, wani abu ne wanda yake mai matuƙar girgiza rai, mai matuƙar taɓa zuciya, kamar abin da ya faru a Mamlakatul Magribiya, ƙasar Morocco. Dukkaninmu mun gani a daga cikin wayoyinmu, daga cikin wasu hanyoyin sadarwa, mun gani mun wuce, amma ƙila tunaninmu bai kai ba, ba mu lura da wasu abubuwa da suke ciki ba. Haka abin da ya faru a ƙasar Libya na ruwa da ya dinga tafiya da manya-manyan gine-gine da manya-manyan gidaje da dukiya mai ɗimbin yawa, jarrabawa ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan duniyar, wanda ke ba don su kaɗai mutanen da suke ƙasar ba, har mu da muke gefe. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu daga cikin mutanen da dukkan jarrabawan da za ta zo za su ci nasara a cikinta, in ma su yi haƙuri su samu ladan haƙuri, in ma so. Zan tsaya da haka saboda lokaci da ake nuna mu lokaci yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.